Da suke bayani akan sufofin 'yan aljanna, wanda a jiya mun tsaya a ayoyin da suke, mun karanta ayoyin da suke bayani akan sufofin 'yan wuta. Allah ya kiyashe mu. Dama haka Alkur'ani yake, in ya faɗi ahalin 'yan wuta sai ya faɗi ahalin 'yan aljanna. Idan aka tsoratar sai a kwaɗaitar, in aka kwaɗaitar sai a tsoratar. Allah ce innal muttaqina, haƙiƙa masu tsoron Allah, ko ka ce haƙiƙa masu kiyaye dokokin Allah, fi maqamin amin, suna mazauni wanda yake amintacce. Allah zai ba su wani guri wanda yake na aminci, gidaje ne, gurin zama ne, gurin kwanciya ne wanda yake Allah ce amin, amintacce. Babu wannan yana cikin babban ni'ima, Allah ya baka guri wanda yake amintacce. Allah ya ce to hakika masu kiyaye dokokin Allah suna da wannan, za su samu guri wanda yake amintacce ga dukkanin damuwa, amintacce ga dukkanin wata barazana, amintacce ga dukkanin wani abin ƙi. Allah ce fi jannatin wa uyun, a cikin aljannatai su ne gonakai ko lambuna, wa uyun da idanuwar ruwa. Kasan saboda galibi ana kiran gidan aljanna da jannatin, ana kiransa da gonakai ko a ce lambuka, saboda ma'ana saboda shuke-shuke na alfarma da suke cikin wannan gida. Fi jannatin, suna cikin aljannatai, wa uyun da kuma idanuwar ruwa gashi na suna gudana, idanuwa wa uyun, idanuwa masu gudana, idanuwar ruwa ne, idanuwan nau'o'in abubuwa gashi suna gudana. Yalbasuna min sundusin wa istabraqi, kuma yalbasuna suna sanye da min sundusin, daga tufafi na alhariri mai shara-shara, wa istabraqin, da tufafi na alhariri mai kauri. Wato kaga tufafi mai shara-shara da mai kauri. In an ce sundusin shine alhariri mai shara-shara, istabraqin kuma alhariri mai kauri, to duk suna sawa. Kuma mutaqabilina, suna masu fuskantar juna a lokacin da suke yin taɗi. Ka san kyan taɗi dama shine kana kallon fuskar, kana kallon fuskar ka. Eh, baka cewa abin da dan gafara ka kare mu, eh ke ka nake gani. A'a, suna shi mutaqabili, suna zaune, suna gishingide, suna yin hira, suna masu fuskantar juna. Allah ce la kazalika, kamar yadda muka girmama su da wannan nau'o'in karamci, aka ba su lafiyayyen gida, lafiyayyen matsuguni, lafiyayyen tufafi. To duk da aka ba su wannan kuma har ila yau, wa zawwajnahum bi hurin 'ayn, muka kuma aura musu da matan hurul 'ayn, ma'ana mata ne masu tsananin kyawu, masu kuma mayalwata idanuwa, farin fari ne, bakin baki ne. Shi ne ma'ana hurin 'ayn, masu kyau, kuma hurin ɗin nan wato masu jarajaran idanuwa, farin fari fat ne, bakin baki ne. Ma'ana idanuwa kenan, idanuwansu masu ɗaukar hankali. Allah ce za mu aura musu irin waɗannan. Yad'una fiha bi kulli fakihatin amini, kuma suna kiran a kawo musu kullu fakihatin, dukkanin wani nau'i na ƴaƴan na kayan marmari, fiha a cikinta, aminina, suna masu aminci a cikin wannan. Suna masu aminci, ma'ana aminci na dukkanin abinci, yadda ba sa tunanin cewa abin zai kare. Ba sa tunanin kan cewa za a kawo wani zai kare, babu wannan. Suna nema, suna kira a kawo musu kullu fakihatin, duk wani kayan marmari, fiha a cikinta, aminina, kuma a cikin nutsuwa, ba fargaba. La yazuquna fiha al-mauta. To sai kuma Allah bayan wannan ni'imomin da aka ambata guda, tun daga abin nan gida da mata da waye da Ci sai kuma aka faɗi wasu ni'imomi guda biyu wanda wayannan ni'imomin ko a duniya ka samu daula to baka kuɓuta daga barazanarsu ba. Barazana ce guda biyu ga suna. Allah ce la yazuquna fiha al-mauta. Na farko ba za su ɗanɗana mutuwa ba. Illa al-mautatal ula, sai mutuwa ta farko wanda suke a duniya. Wannan ta duniya ita ce kawai sai, amma a lahira ba za su ƙara ɗanɗanan mutuwa ba. Kaga ai saɓanin me? Saɓanin ita duk ni'ima da kake da ita a duniya, ka san idan ka ce ai ba za ka mutu ba, wanda ka faɗa ma za su ɗauki kan cewa kai mahaukaci ne. To su ɗan aljanna la yazuquna fiha al-maut. Kaga wannan ƙarshen ni'ima ce wanda babu ita a duniya. San wa waqahum azabal jahim. Allah ce kuma mun tseratar da su daga azabar wutar jahim. Ma'ana mun tseratar da su daga wata azaba, ba su ba azaba, ba tsoronta, ba fargabarta, babu tsoronta, babu fargabarta. To Allah ne ga faɗar wannan abin za a ba su, sai ce fadlan min rabbik. Wannan abubuwa da Allah ya ba wa 'yan aljanna, Allah ce fadala ce daga Ubangijinka, fadala ce Allah ya ba su daga Ubangijinka. Me yasa aka ce fadala ce? Domin ayyukansu ba zai kai a ba su wannan ba, ayyukan sun yi kaɗan. Fadala ce, karamci aka yi, karamci aka yi, fadlan min rabbi, fadala ce daga Ubangijinka zai bayan aljanna. Allah ka ba mu wannan fadala. Shi yasa ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah ta Allah kare da a gare shi, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, babu wanda zai shiga aljanna da aikin nan nasa. Ma'ana kowa zai shiga aljanna da fadala daga Ubangiji, amma ba aikinsa ba zai kai shi ba. Aikin da aka ce in kai aikin to za a baka, to amma aikin ka bai kai ka samu wannan gidan ba. Ko sadakin hudun ne, aikin ka ba zai kai ba, ai ba zai kai ba. Sadakin su kawai na hudun ne, ai ba zai kai ba. Manzala ya ce ko ba wani zai shiga aljanna da aikinsa. Sai ce ya Rasulullahi, har kai ka ƙarshe kenan ko? Ƙarshen wanda ya san Allah, ƙarshen wanda yake bautawa Allah, ƙarshen wanda yake tsarkake Allah. Sai ce hanni, sai ce sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa. Kaga masu ba da aljanna ma kaji. Sai ce hanni. Amma iri-iri kaji mutum ya zo ya ce wai ya yi aiki, ya yi ayyuka da kare, ya yi ayyuka na alheri, wai da bin Allah ba shi. Kai da kake ka sanar mahaukaci ne ba. Wai mutum ya ce wai ya yi aiki, wai shi aikin da yana yi ba, wai ina bin Allah ba shi. Ka san ai mahaukaci ne kawai. Mahaukaci ne wannan, kowa ya Allah ce fadlan min rabbik, zalika huwa al-fawz al-azim. Wace wannan shine rabo wanda yake mai girma. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika, cewa dai mun yassare, mun sauwaƙe alqur'ani ya kasance da yaranka ya rasulullah, la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'annan Qurayshawa wanda su ake kira su dafa manzon Allah ya isar da sako duniya, la'allahum yatadhakkaruna, ko za su wa'azantu, za su tsawatu da abin da ake faɗa musu. Amma duk da haka wannan bai sa sun fahimci baiwa da Allah ya musu ba. Allah ce fartaqib, ka saurara musu, ka saurara abin da zai zo gare su ya Rasulullah. Fartaqib, ka saurara, za ka ga ƙarshen lamari da kai da su waye a sama. Innahum murtaqibun, su ma masu saurarawa ne, su suna saurarawa su ga ƙarshen ka, kai kuma ka saurara za ka ga abin da zai biyo baya. Za ka ga wa nasara za ta kasance, waye zai samu rabo, waye mai nasara a duniya, waye mai nasara a lahira. Wannan alƙawari ne ga manzon Allah, tsoratarwa ne ga mushrikan Larabawa. Allah ya gane da. Amin. Subhanakallahumma.